Premier Radio.
Na farko, harkan kuɗi. Akwai abin da ake faɗa exclusive list, akwai concurrent list a cikin harkan mulki. Exclusive list shine abubuwan da federal government ita kaɗai take da iko a kai. Kamar harkan tattalin arzikin ƙasa, harkan tsaro, harkan kamar irin wani harkokin dai. Kaga babu yadda za a ce state suna da sojojinsu. Haka kuma harkan tattalin arzikin ƙasa, balle harkan kuɗi. Duk wannan suna ƙarƙashin federal government. Ba state government za su ba da order a kai, order kuma ta kasance. Abin da kawai za su iya su yi, in ba su gamsu ba, sai su kai ƙara a kotu, kamar yadda wannan gwamnoni suka yi. An fara da gwamnoni guda uku, gwamnan Kaduna, gwamnan Zamfara da gwamnan Kogi, sun kai federal government kotu a kan zancen canjin kuɗi. Sannan waɗansu gwamnoni kuma na APC suka biyo baya, wannan ya kai, wannan ya kai, wannan ya kai. Amma dukkansu gaba ɗaya ba su kai ƙararrakin nan saboda taimakawa rayuwar talaka ba. Ni a yadda nake gani kenan. Abubuwa da yawa sun faru marasa daɗi ga talaka, ba taɓa cewa komai ba. Sai wannan ne za su yi magana a kai. Na biyu, suna ganin cewa idan sun haka talakawa za su yarda da su, za su amince da su, za su nuna musu soyayya. To wannan an yi kuskure. Saboda ya kamata tun daga farin farko abin da ya kamata shi ne su tabbatar da cewa su je su samu shugaban ƙasa tattauna wannan abu yadda ya kamata. Ni a ganina bai kamata ba tun da farko a ba da doka irin wannan ba. Ba mulkin soja muke ba, ba mulkin kama karya ba. Da shugaban ƙasa da gwamnan Central Bank ya zo mishi da labarin canjin kuɗi, a nemi ƙwararrun mutane wanda suka san meye canjin kuɗi, meye tattalin arzikin ƙasa da sauransu, a ba su dama su duba wannan abubuwan, su yi nazari, su ba da shawara. A auna shawarwarin da suka yi, kuma in akwai gyara a yi, sannan a ba da sakamakon cewa ga abin da za a yi. Amma abu ne aka yi bakatatan. Dalilin yin shi bakatatan suna zaton cewa ta haka za su kama ɓarayi. Amma sun san mutane da kuɗin da suke nan su suka ƙyale su. Saboda haka abin da gwamna ya yi, ni a ganina an wuce gona da iri. Don yanzu ga Central Bank sun fitar da doka cewa daga yau, gobe, jibi, in ma mutum yana da kuɗi ya kai Central Bank, ba ka je Commercial Bank su karɓa ba. To yanzu ya za a yi? Kaga fannin gwamna ya zama abin da gwamna ya zama abin da gwamna ya yi, kaga ya zama bai tasiri ba. Tunda dole sai ka bi umarnin, inda harkar kuɗi ne sai ka bi umarnin gwamnatin tarayya. Wakilin gwamnatin tarayya kuma shine Central Bank. Kuma da abin da suka bayar yawa doka, dole sai ka je Central Bank, sai ka je can. Saboda in ka je banki ba su karɓa ba. Central Bank ana ce su Bankers Bank, su ne mai iko da bankuna gaba ki ɗaya. Dole ne kowane ne ya ba da umarni a Central Bank ba su ɗauka ba, sai dai Central Bank suka ba su. Central Bank kuma wakilai ne na gwamnatin tarayya. Abubuwa da yawa sun faru wanda ya kamata a tausayawa talaka, a fito a yi magana, kare mutuncin talaka, a kare halayen da talaka suke yi. Duk gwamnonin nan ba su yi su ba. Wannan me yasa suka dage nan? Saboda ni a kyauta zatona suna yi ne don biyan buƙatar kansu. Suna yi ne don ga zaɓe ya fito ya zo, suna zaton cewa in sun haka talakawa za su goyi bayan su. Talakawa kuma yanzu kansu ya waye. Ba za ka sha wala adai wanda ya dake ka ya zo ya je da kai kuma a'a dole ya zo ya shafa maka magani ka yadda ba. Allahu a'lam.
Premier Radio.